Sai mu zo mu sa awo, tunda mun fitar da gidan zip gashi nan a gurin. Sai mu zo mu sa awo, za mu sa tunda ba ta da faɗi sosai, ba ta da girma. Za mu sa 7.5 gashi nan. Nan sai mu sa 4, kamar yadda dai ake yanka breast cup dai da kuka sani. Nan sai mu sa 10, nan 13, tunda ba girma ne ita sosai ba. Sai mu sa 3.5, nan kuma inci 4. Sai mu zo kan 3.5 nan, sai mu jawo gashi nan. To nan za mu ja shi haka ne, amma idan akwai wanda za su yi amfani da rula sai su yi amfani da ita wajen aunawa haka, sai mutum ya saita. In ka saita kawai sai ka ja layi. Yawwa, to ga shi kun gani, sai ka zo sai ka yanke. Yawwa, to kun gani nan bayan ne, nan ma baya ne. Ga shi nan bayan ne nan. Mun ɗauke bayan rigar. Nan shi ne inda muka zana breast cup ɗinmu, shi ne gaban rigarmu. To abin da za mu yi yanzu, yanzu kayan ba yana a haka ba, sai mu ɗauko wannan sai mu kifo shi haka. Kun ga ya dawo gaba. To sai mu ɗauki wannan, ga wannan kibiyar da muka yi a kusa da wannan jan layi. Sai mu ninka ta mu ɗora shi haka. A kula da sosai, kar ka zo ka shigar da nan ciki, ka sa shi haka, ka shigar da shi ciki domin kana tsammanin zai maka abin da kake so, ba zai ba. Sai dai ka ɗora shi kawai haka, in ka ɗora shi haka sai ka saita haka. A kula nan gurin ɗan kaɗan ake so ka ba da space ɗin da breast cup ɗinka zai tashi da sauransu. In ka saita shi haka, kun ga ya ba da yadda ake so dai, duk kuma dai ya ne ya ba da yadda ake so, sai ka zana haka. Yawwa, to ga shi nan wannan layin na ƴar kibiyar nan ce na jawo ta nan, sai nake so na juya shi haka. Kun ga ya tashi daidai gurin kibiyar, shi kuma wannan ɗina ya tashi a kai. Ga shi nan ba wai saitawa za ka yi haka ba, ka yi dogon zanen ka, a'a kawai ɗora shi za ka yi akan haka. Yadda nan ɗin zai saitu, ga shi nan nan zai saitu, nan ya saitu da kibiya ta inda na ɗan zana. Ga shi nan shi ne daman gurin kibiyar daman ta nan ya saitu. To abin da za a yi, sai in tafi da zanen haka. Ga shi nan sai in ja kan layin nan, shi ma nan layin sai na ja shi. Sai nan sai mutum ya zo ya auna 8, sai ya ja layi ga shi nan. A nan za ka sa awon naka na rigar. To za mu sa awo, na nuna muku yadda ake ninkawa tun a wancan bidiyon da sauransu. To yanzu mu wannan mai awon faɗin rigar ta ma 17 ne gabaki ɗaya. To 17 a faɗinta ta haka kenan. In kuma za a auna ta gabaki ɗaya zai ba da 34 gabaki ɗayan ta an zagaye ta zai ba da 34.
To yanzu abin da za a yi, zai zo sai mu raba shi gida huɗu. Muka raba shi gida huɗu zai ba mu inci 6.5. To ga 6.5 mu za mu ƙara inci 2 space, ga shi nan ɗaya, biyu, a 2.5 da na ƙara. To shi nan mun ƙara, za mu sa nan. Nan kuma za mu sa 14, shi ma za mu ƙara inci 2.5. Za mu sa 4 kenan. Sai mutum ya zo. To abin da yake da akwai, na so su za su yi min tambaya, to na manya ba. Na manya yanzu nan ita wannan awon da na saka mai 40, mai bust ɗinta ma 40. Ga shi nan mai bust ɗinta ma 40. 40, wannan breast cup ɗin ma zai mata. Wannan ma zai mata. Idan ta wuce haka, in ta wuce 40 tana da ciki, tana da bust sosai. Nan ba 13 muka saka ba, za a iya sa 13.5. 13.5. In ta tafi irin 45, 44, 46, in ta tafi 46 haka za a iya sa mata 14. Nan za a iya sa 14. Nan tsayin breast cup za a iya sa 14. Amma yanzu wannan awon 13 nan mai 40 ma za ta yi amfani da shi, ƙasa da haka za ta yi amfani da shi, duk za ta yi amfani da shi. Amma in ta wuce 40, ta ɗan tafi 42, 43, duk ga abin da za a sa mata, sai a sa uku, uku, 13.5. In kuma ta haure ita ma na tafi 44, 45, 46, za a sa mata wannan 14. Ga shi nan shi kuma daga 14 nan babu na ƙasa da shi. Ba za a sa 50 ba, ba za a sa 14, 14 and half ba. Daga 40 shine ƙarshe last girman mace. Shi kenan. Yanzu nan sai a zo a ga shi nan na zana, yawwa. To kun ga nan shi ne gefen nan za mu cire breast cup ɗin ko? Ta. Yawwa, to ga shi nan. Idan kun lura za ku ga na fara yanko shi ta can ƙasa. Idan kun lura na fara yanko shi ta can ƙasa ta nan, saboda ni na ga ta nan ne zai fi mun daɗin yankewa kuma zai fitar min da shape. Ban sani ba ko ku ba ta nan zai muku daɗi ba. Abin da ake so in ka zana, in dai ka tabbatar zanen ka ya fita, ba sharaɗi a kai. To yanzu shi ma wannan sai ga biyu, ga biyu, kun ga breast cup biyu kenan. Sai ka ɗauke na ƙasa, sai ka bar biyun sama ga su nan, sai a ga zanen mu nan, sai ka yanke shi. To shi zai tashi baya.
Shi zai tashi baya. Gashi nan. To yanzu wannan shine gaban breast cup ɗin namu. Sai bayanin haɗewa. Abin da za a yi na haɗewa shi ma, idan an tashi nan, in ka buɗe ka sa stick collar ɗinka, ka shafa mata stick collar, sai ka zo nan, nan shi ma nan an shafa mai stick collar haka an liƙa, sai ka zo ga wannan kibiyar tamu ta nan, ga kibiyar mu, ga kibiyar mu a nan, ga ta nan ta zo. Wannan kibiyar tamu, sai mutum ya ɗora kibiyar ya saita shi, sai ya sa keke, sai ya take nan. In ka take sai ka ture shi tiriyan tiriyan tiriyan, za ka ture shi. Kana zuwa nan zai iya tsaya ma, za ka iya ɗaga kekenka, sai ka ɗan gyara, in juyo da shi, sai ka take, sai a take take zuwa nan. Idan mutum ya take zuwa nan, kun ga nan wurin yana nan a haɗe kenan, a haɗe kenan. Sai ya juyo da shi nan, sai ya juyo da shi da keke, sannan sai ka zo sai ka take nan zuwa ƙasa, zuwa ƙasa. Kar ka ce za ka sako breast cup ɗin ta sama, ta sama ba zai ba. Kan mutum ya ce ta sama zai fara sako breast cup ɗinsa, shi ta sama zai sako, ko ma me za a yi sai dai a yi shi ta sama zai sako. In ka ce za ka sako ta sama ba zai ba, zai iya baka matsala. Domin a nan ma idan mutum ya haɗe, a nan ma idan ka haɗe kai wannan zai iya zai ɗaguwa, zai iya fita, ɗaguwa zai iya fita. Amma in ka ce za ka ɗau shi ta sama, breast cup ɗin zai iya yin ƙasa ko yayi wani irin dai abu dai haka dai mara kyau. Amma in ka haɗe shi ta yadda na nuna maka yanzu abin haɗewa, shi ma bayan haka za a haɗe shi. Za a yanka landing, kowanne za a ɗora shi a kan landing a yanka. In full landing za ka yi, kuma half landing za ka yi, za ka ɗora kan yanka landing ɗin. Kamar yadda ka haɗe wannan ɗin, shi ma wannan ka haɗe shi, ka haɗe su a jiki, shi ma haka za ka haɗe landing ɗin, sai ka zo ka ɗora. Ba wai duk a ciki za ka haɗe landing ɗin ba, ba zai ba. In ka haɗe landing ɗin kamar wannan, ka haɗe shi daban, landing ɗin ka haɗe shi daban, tukunna sai ka zo ka ɗora, sai ka ɗinke kayanka. Yankan shi ne mai wahala, amma haɗe kaya ba shi da wata wahala. Cikin abubuwa yanka shi ke da wahala yi, shi ya sa muka fi mai da hankali a yankan. Shi ne in dai ka iya, to insha Allahu haɗewa ba wata wahala ba ce ba. Domin mutane da dama suna iya haɗe kaya ba su taɓa zuwa ma sun koyi ɗinki ba.